Allah. Har nake tunanin zan aure ta. Sai dai kuma yarinyar wallahi 'yar damfara ce. Dan abin da ta min ban taɓa tunanin za ta yi min ba. Sai Bala yake cewa, "Haba Ashiru, kai fa nawa ne, ka faɗa min me ta ma." Sai ya ce yarinyar mun fara soyayya da ita rimi-rimi. Kawai rana ɗaya ta yaudare ni, ta zuba min abu a cikin shayi ne ma ko kofi zan ce, dan ma ban san ma mene ba a lokacin. Ta zuba min, ta yi amfani da ni, gabaki ɗaya dukiyata wallahi sun kwashe min. Yanzu dai abin da nake so na gaya ma Bala, in bar da kuɗaɗen da suke cikin wancan akawun ɗin nan, da tuni sun tsiyata ni. Sai ya ce to baka da damuwa. Yanzu ya za yi? Sai Ashiru yake cewa yanzu dai Bala na ban ma komai, zan nuna ma gidansu da lambarta da komai da komai zan baka. Sai Bala yake cewa to ka san dai ni ina da cuta fa, kar yarinyar nan ta buƙace ni kuma sannan in sa mata wannan cutar, kuma ka san wannan cutar ita ta sa mutane suka ƙyamata ta, kuma sannan na ƙi ma auruwa har na dawo nake kiwo. Sai ya ce ba matsala, ai so nake ma ka sa mata cutar. In ka sa mata cutar, kaga babu wani namiji da za ta ƙara yaudara ko kuma ta ƙara cuta a wannan duniya. Daga nan dai Ashiru ya ɗebi wasu manyan kuɗaɗe ya ba Bala. To Bala saboda kalar ɗan ƙauye ne, wanka baya ɗaukar shi. Ashiru ya shiga da shi cikin gari ya nunnuna mai abubuwa da yawa da kaya da komai, sai dai ya fito neat neat. Sai suka fara tagging, ya ce to yanzu ya za? Ya ce eh, yanzu first bari in fara baka lambar ta, sai ka kirawo ta, sai ka ce mata kai baƙo ne, kuna so ku haɗu don Allah a waje kaza. Sai ya ce to okay, babu damuwa. Sai dai Bala ya je ya faɗa babansu yana so zai je waje kaza, a bashi tsawon sati 2. Sai babansu yake cewa kaga yanzu kai ne ƙarfin gidan nan Bala, kuma sannan kaga bana gani, kuma sannan wa'annan abubuwan shanun da dabbobin nan kai kake kula da su. Sai Ashiru ya ce kai ba damuwa, zan ji da wannan. Kawai ya ɗebi wasu manyan kuɗaɗe ya bayar. Daga nan sai Bala ya kirawo ta aka yi deal. Bala yana kiranta sai yake cewa ina magana ne da Safiya? Sai ta ce eh, kana magana da Safiya. Sai take cewa amma na ga baƙuwan nan ba kwata-kwata ban san wane ba. Sai ya ce eh, ai ba za ki san waye ba, baƙo ne. Dan Allah yanzu dai ina so mu haɗu. Sai ta ce to ba matsala, ka zo bakin makarantar mu gobe da safe. In ka zo sai mu haɗu sai mu yi magana. Sai ya ce to okay, babu damuwa, in Allah da zan zo. Daga nan Bala sai bai zo ba a washe garin tsawon kwana 3. Sai Bala sai ya je. Sai ya ce to bari in kira wannan yarinya in gani ko zan same ta. Yana kira, Allah ya sa tana cikin makarantar. Sai ta ce okay, sai ka samu damar zuwa, to ka jira ni. Bala ya zo da wata shegiyar mota mai ƙyalli mai mugun kyau. Sai ya ajiye ta daga can gefe, sai ya sauko, sai ya zo wajen yarinyar. Yana zuwa sai ya ce barka, ya kike? Ke ce Safiya ko? Sai ya ce eh, ni ce. To wallahi ba wai dogon surutu na zo mu yi da ke ba. Kawai na ji ina so ya za a yi, ina so zan aure ki. Daga nan sai take cewa waccan motar ban taɓa ganin ta ba, motar waye? Sai ya ce a'a, wannan ai mota ta ce. Daga nan Safiya sai ta yi wani murmushi a gefe. Sai wata ƙawarta mai suna Lantana sai take taɓa ta. Gaskiya ya kamata mu wanki gara. Nan fa ashe Bala ya ji abin da ya ce, duk da dai sun tsugunna suna maganganu suna wata iriyar dariya. Daga nan dai su ma suka fara soyayya da Bala sosai sosai. Tana ba shi haɗin kai, yana abubuwa da ita iri-iri, amma bai taɓa kwanciya da ita ba. Saboda Bala yana da wata cuta, in dai ya kwanta da mace, in ya sa cutar za ta sa gabaki ɗaya jikinta ta koma kawa tsohuwa, ƙirjinta ya rame. Daga nan Bala shi kuma saboda wannan cutar ya sa ya kyau fitat, amma kuma shi saboda yawan shan magunguna kuma cutar ba ta mai komai. Daga nan Safiya sai ta shigo cikin gidansu bacin ta dawo daga makaranta. Nan fa ta sake ganin Salama, amma kuma duk da haka ta kau da kanta, ta shige ta je tana cin abinci tana danna waya. Sai ya mata magana ta online, yana mata magana suka gaggaisa. Sai yake cewa yanzu ina so mu haɗu da ke a wajen part wajen wanka, yanzu ya za a yi? Ta ce to ba matsala, ka jira zan zo. Suka zo suka dai saba sosai, aka yi wanka aka yi komai da komai. Sun saba sosai har ta fara tunanin ma ya za a yi ta aure shi. Daga nan sai yake ce mata don Allah yanzu dai ya za a yi kaza kaza ake surutu. Sai yake cewa wannan fa ƙananan surutun naki duk ba shi zai sa a yi miki abin da kawai ki faɗi me za a miki yanzu. Ita ce don Allah don Annabi so nake ka tura min miliyan 100. Ya ce miliyan 100, to baki da damuwa. Kawai sai Bala ya fita sai ya kirawo Ashiru.
Ya ce, "Ashiru, wannan yarinya fa ta buƙaci kuɗi miliyan 100." Ya ce, "To ba matsala, ta kawo account number." Sai ya tambaye ta account number, tana bayarwa sai aka tura mata wannan kuɗaɗen. Jin daɗin wannan abun sai ya sa ta kwanta da shi. Tana kwanta da shi, daga nan fa ya sa mata wannan cutar. Kwana ɗaya, kwana biyu, kawai aka ga yarinya Safiya ta fara kalar tsofaffi. Ba a ankara ba aka ga jikinta duk ya rame, duka ta zama kalar tsohuwa. Nan fa Ashiru ya zo ƙofar gidansu da Bala, ya ce, "To zan fito in gaya miki abin da ya faru." Ashiru ya ji daɗi sosai, ya ce, "Kin ga wannan yake gani, abokina ne Bala, wanda muka yi primary school, muka yi secondary school, muka yi high school da shi." Ya ce, "Ba ƙaramin daɗi na ji ba da ya saka miki wannan cutar. Abin da ya sa aka hana shi aure, an haife shi da wata cuta ne a cikin jikinsa, wacce kuma in dai ya sa wa mace, mace za ta zama tsohuwa nan da nan. To ke ma kuma ga abin da ya faru da ke, jikinki kin ga kin koma tsohuwa, ya nuna kina budurwarki." Ashiru nan dai ya tafi da shi da Bala, suka tafi suka bar ta a wannan wajen. Daga nan ta koma gida ta dinga dana sani, ta dinga kuka. Nan fa aka nemi magunguna aka rasa, ƙarshe ma aka rabu da ita. Cutar nan ta zauna a jikinta. To kada dai ku manta, duka duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribing, ku ta mana alamar ƙararrawar sanarwa, tunda za mu rinka muku zafafan ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.